Da mijin yayata.
Zan yi aure, zan yi aure Sadiq, kuma tabbas Aisha zan aura mata. Ka daɗe kana mun gori akan aure, sai yanzu na gane dalilin da ya sa ban yi aure da wuri ba. Ban samu matar da ta dace da ni ba, amma hakika yanzu na samu irin matar da ta dace ta zama uwar 'ya'yana, mai hankali da natsuwa, mai kare mutuncinta da namijinta. Tabbas ita ce matar da ta dace ta zamo a cikin gidana. Ki jira ni Aisha, ina nan tafi zuwa gare ki ɗauke da saƙon ƙauna. Lallai sai na ajiye tarihi idan ya kasance na zama miji a gare ki.
A'a. Ina za ki yi haka kika kwalliya?
Umma kenan, kina so dai ki ce na yi kyau ko?
Masha Allah.
Inda zan je ne na musamman shi yasa na yi wannan kwalliyar. Na tabbata ko mutum maƙiyina ne idan ya gani sai ya yaba kyan da na yi.
To ina za ki je haka?
Zan je wajen rabin raina ne.
Wa kenan?
Yayi Sadiq.
Ya salam.
Wajen Allah Umma, menene haka? Don Allah ki daina kallon wannan al'amarin a siffar wauta ko kuma hauka.
Wai me yasa Anisa kika daina jin magana ta ne yanzu?
Ba laifina ba ne Umma.
To laifin waye?
Laifin so ne. Idona ya rufe, bana iya tantance komai.
Kar ki je Anisa.
Kar ki hana ni Umma. Wallahi idan ban je na gan shi ba zan iya haukacewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun ki ne?
So zan je na ga yayi Sadiq Umma. Lallai zuwa na yana da matuƙar muhimmanci, sai na dawo.
Allah kana ji kana kallo. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abun. Wannan yarinya tana da matsalar kwanya. Akwai abin da yake damunta. Akwai damuwa tare da ita.
Na gamsu ina da damuwa matuƙar ban same ka ba a cikin rayuwata.
Ya kamata a ce kin gane cewa a cikin kuskure kike rayuwa a nesa.
Kuskure? To tabbas idan har soyayyar da nake maka kuskure ce, to ban shirya daina aikata wannan kuskuren ba. Matuƙar kwaɗayi da burin zama da kai shine kuskure, to tabbas ba zan iya daina aikata wannan kuskuren ba.
Anisa.
Na'am masoyina?
Wai tambaye ki. Shin babu wani namiji na a doron duniya dole sai Sadiq?
Babu. Kai kaɗai ne nake gani a idona da zuciyata, kuma har abada ba zan iya daina ganin ka.
Ya kamata zuwa yanzu kin fuskanci cewa mallaka ta a gurin ki abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba har ƙarshen rayuwa.
Na zo ne na ji shawarar da ka yanke akan maganar da muka yi da kai a baya. Duk da dai baka nuna min ta dame ka ba, amma na ga damuwa a cikin idon.
Anisa.
Na'am mijin aure na?
Ta min daga ofis.
Zan fita kamar yadda ka umarce ni, saboda na ɗau hakan abin alfahari ne ma a ce wanda kake so ya baka umarni ka yi. Ya Sadiq, ka kula min da kanka, don Allah kar ka bari wani abu ya same ka. Take care. Goodbye.
Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Kina nufi har hakan bata faru ba kenan?
Haka ya ce, kuma ga dukkan alamu ba su yi waya da ita ba.
Kar ki saki jiki da haka. Namiji yana da fuskoki da yawa. Kada ya dinga amfani da wannan damar ganin kin yarda da shi. Yana miki illa a bayan idonki. Da wannan damar yake cutar da ki. Kin zauna kina yaban shi, yana can yana jin ɗumin soyayya da ƴar uwanki.
Babu Sadiq a irin wannan lissafin Maryam. Ba zai aikata min haka ba. Sadiq yana da kirki. Sannan ba shi da ɓoye-ɓoye. Wallahi Kafin a samu miji kamar sa, mai kirki, mai adalci, za a daɗe ana tonawa. Maryam, don Allah ki daina irin wannan magana. Wallahi ina da tabbacin babu Anisa a zuciyarsa ko musƙalar zarrata.
Ita kuma Anisan ɗin fa?
Ita kaɗai take haukanta.
Ba hauka ba ne, so ne. Ba ta sigar da baya iya zuwa. Abin da nake so ki gane, ba a raina soyayya. Kuma ba a watsi da maƙiyi duk ƙanƙantarsa.
Ban gane ba.
Anisa ta shiga sahun maƙiyanki a yanzu. Anisa ta shiga sahun maƙiyanki ko kin yarda ko baki yarda ba. Saboda kullum burinta ta raba ki da wanda kike tare da shi, wanda shi kaɗai kike da shi a duniyarki.
Ba za ta yi nasara ba wallahi.
Jajircewa da dagewa tana kai mutum ga nasara. Abin yi shi ne kar ki sake ko da kuskure ki ba ta wannan dama.
Maryam, yanzu menene abin yi?
Domin shi ne kuskuren da idan kika tafka shi, za ki yi nadama har ƙarshen rayuwarki.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Zuci ba ƙashi cikin.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Lallai cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai. Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyarmu ta Alhikima ta yi alkawarin yaƙar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyarmu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karɓuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyarmu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa? To neme mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka. Mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyarmu ta Alhikima ba ta fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu Rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta
Ƙasar Nijar can ma da reshen mu. Birni na Yamai nan ma ku zo ga mu. Maganin Alhikima gashi kun samu. Cibiyar Islamic duka an samu. Mun karaɗe birni ƙauyuka ko ina san barka ake. Dama a birni na ku Nijar Yamai godiya muke.
Sai ta sangare ce ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Kai. Amma gaskiya Anisa, kin burge ni. Wallahi kin sa ni farin cikin da baya zan iya misalta shi.
Ta matsala ta da kai kana da gaggawa. Ka kwantar da hankalinka mana ka jiya bayanin da nake. Yau na zo maka da kyakkyawan albishir, wanda wannan albishirin shine zai warware duk matsalolin da suke tsakanina da kai.
Ka Allah na gode ma. Ai dama komai ya farko dole zai ƙarshe. Kuma Hausawa sun ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana.
Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so da kai, ka rufe idonka kawai na minti 1.
Haka?
Mm.
To buɗe.
Anisa, me wannan?
Wannan da kake gani ita ce masoyiyarka, ita ce abokiyar zamanka, sannan ita ce wacce za ta ci gaba da baka farin ciki har ƙarshen rayuwa.
Gaskiya ne Anisa, kuma na yi alƙawarin zan riƙe ka har iya ƙarshen rayuwa. Kuma masoyina.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangale ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yo ƙwace wagga.
Sunanka ba zai taɓa zama a bakinta ba, saboda babu kai a cikin tsarinta gabaki ɗaya, Anwar. Ita ma kuma rayuwa take a cikin mafarki. Har yanzu ta gaza ganewa, balantana ta san cewa a cikin duhu take tafiya.
Haske kaɗai nake gani akan hanyata, babu duhu ko kaɗan. Kuma ga dukkan alamu zan samu nasara a soyayyata, don haka ka daina karya min gwiwa. Kai ne ya dace Anas a ce ka ƙara min ƙarfin gwiwa.
Ana ba da ƙwarin gwiwa ne ga abin da kake tunanin zai faru ko kuma zai zama naka. Amma ba irin wannan ba.
Anas, kar ka yanke hukunci akan gobenmu domin babu abin da ka sani a cikinta.
Astaghfirullah, Allah mun tuba. Amma ina so ka fahimta cewa ita Juma'ar da za ta yi kyau ana iya gane ta tun daga Laraba. Ya kamata ka saki shaiɗan ɗin da yake maka ganga a kunne. Ka buɗe idonka domin ka ga haske, kada ka rufe ka tafi kana ganin duhu.
Ya isa haka, ya isa haka Anas, ɗan baƙin ciki na.
Dama ita gaskiya haka take, da ka faɗa wa mutumin da ba shi da sani a kanta sai ga kamar kana mai baƙin ciki. Allah ya kyauta maka.
Amin, inda gaske kake ɗan baƙin ciki na.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yo ƙwace, wagga gobarar daji.
Na gida. Madalla.
Oh, idan ka shiru kenan. Ashe talaka na ganin ka?
Kin san komai da dalili yake.
Allah sa dai ba laifi muka yi maka ba. Shiru shiru Awwal.
Wallahi tallahi dama dai gaskiya ina neman ki, ina son ganin ki.
Me na yi?
Ai ko laifi kika yi ma babba. Babban laifi kika yi.
Me na yi?
A gaskiya Aisha ba zan ɓoye miki ba. Na kamu da yawa.
Ban gane ba.
Ina son ki. Kuma idan son samu ne ina so a ɗaura auren mu da ke a nan kwana kusa.
Haba malam, duk wannan abun fa da nake yi saboda kai nake yin sa.
Ni ba dan ni kike yi ba, ba na cuta, ba na zalunci.
Abin da yasa ina ajiye wannan magani a nan saboda akwai mugayen mayu da yawa a garin nan.
Kama kara! Ai malam, ina tabbatar maka da cewa ka baro shiri tun rani.
Alƙawari da na ɗauka babu wanda ban cika ba, kuma wannan butulci ne.
An zo wajen kishiya da kai ita ce babbar cin amanar da kai min.
Talatu, baki ji daɗin halinki ba.
Ba tun yanzu ba kake nuna min kiyayya, kullum al'amarin ka sai gaba yake ƙara yi.
Kana tunanin an gama? Ai yanzu aka fara.
Haka nake so ka dinga jin za ka iya kashe ni ko kuma ni zan iya kashe ka.
Wannan yarinya za ta bar baƙin tarihi.
Bilkisu ce, kuma wallahi na ƙwace ta daga hannunka, ka rasa ta har abada.
Idan ma akan Bilkisu ne gara ka haƙura, don wallahi ba za ka taɓa samun ta ba.
Ya zan yi?
Wa ya kashe abban naka?
Wallahi Allah ban san wanda ya kashe shi ba.
Kamar yaya baka sani ba?
Umma!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne ya kashe min mahaifiya?
Duk abin da ya riga ya faru da dalili.
Har yanzu kenan babu abin da ya canza?